Assalamu alaikum, barka 'yan uwana 'yan Nijar, ina maku fatan alheri da makara saduwa ga namu lokaci mai albarka. Shugaban IS, shugaban ƙasar Mali, Assimi Goita, a jiya ya fito ya yi magana gabanin taron da za su yi a yau ranar 16. Ya yi magana ya ce za su fito fasfo wanda zai sauƙaƙe ma talakawa tahiye-tahiye da ƙasashensu da ma sauran ƙasashen duniya. Kuma fasfo ne na zamani don fasfo ne wanda ƙasashen da suka ci gaba irin shi suke amfani da shi domin an zamanantar da shi. Domin fasfo ne kamar rabin shi na'ura mai ƙwaƙwalwa ne take aiki da shi. Fasfo ne na zamani sosai domin cikin shi ma akwai kamar wani ɗan fis hakan ɗan SIM card. Eh, cikin shi rabin shi SIM card ne. Fasfo ne na zamani wanda ƙasashen da suka ci gaba da irin shi ne suke amfani da shi. Kuma an ce fasfo nan zai sauƙaƙa ma kamar talakawa yawace-yawacen wanda suke zirganiya, suke shiga ƙasashe, suke shige-shige da tafe-tafe. Kuma fasfo ne wanda za su sa logon suna IS su fidda na ƙasar ECOWAS a bayan shi. Wannan abin alfahari ne gama ƙasashenmu da sauran ƙasashen IS. Gaskiya shugabanninmu kuna ƙoƙari na IS fi sabilillah. Ya kamata mu fito mu yaba muku da kun yi abun a zo a gani. Fasfo ne na zamani. Kuma in ba ku manta ba, a cikin watan ga Burkina ta sanar da ta sake fasfo wanda shi ma hakan gani yake kama rabin shi SIM card ne gare. SIM card yana nan ɗan ƙaramin SIM card gare irin wanda SIM ɗin da ma ake sa fari yana a cikin shi ma akwai cikin fasfo ɗin. Amma kafin mu samu muku rahoton da muke tafe muku da shi, idan har kai sabo ne cikin tashar tamu sai ka samu na alamar like da subscribe domin samun shirye-shiryen da zarar mun sake. Kuna tare da tashar nan taku mai farin jini ƙasar mu TV.
Sabon fasfo domin sauƙaƙe tafiye-tafiye tsakanin su. Shugaban gwamnatin sojin Mali, Kanal Assimi Goita ne ya faɗi hakan a yayin da ƙasashen ke neman ƙarfafa dangantaka tsakanin su bayan ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soji dai sun kafa ƙungiyarsu ta AES a watan Satumban bara bayan raba gari da uwar gijiyarsu Faransa da kuma karkata ga Rasha. A wani jawabi da ya gabatar, Assimi Goita ya ce nan da 'yan kwanaki sabon fasfo ɗin na ƙasashen AES zai fara zagayawa da manufar sauƙaƙe tafiye-tafiye tsakanin ƙasashen. Wannan sanarwar dai na zuwa ne kwana guda kafin cikar ƙawancen na AES shekara ɗaya da ƙullawa.
To kamar yadda kuka ji rahoton, wannan abin alfahari ne ga ƙasashenmu kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasashenmu na IS da ma ƙasashen duniya. Kar a shafa da labaran da kuke samu daga nan tashar mu mai farin jini ƙasar mu TV. Ku samu alamar like da subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Sai mun ƙara saduwa a sabon shiri namu.